Mun yada zango a inda Allah ta'ala ya kawo mana misali ko labari na wa'inda Allah ta'ala ya musu gamdakatar. An muka ce kuma Allah ta'ala ya datar da mu da mu da iyayenmu ma mana irin wannan gamdakatar da masoya. Inda an riga an je aljanna wadda Allah ta'ala ya ce za su shige ta suna zabga kwalliya da kayan kwalliya a cikinta na abin da ya shafi asawir. Asawira ji an saba da shi a lugogi da sai gabata a matsayin abin da kai fulo. Amma mafi yawa aswira an fi yinta ta irin wanda sarakai suke kishin gida. Dan fulan nan da ake mai zane mai rawun ta ajiye. To asawira nan har wala sai ta zo kuma a sigar abin da za a kera da azurfa ko zinare ko lu'ulu'i a rinka makalawa abun da ake makala shi ya dace. Maza sukan yi lin, sukan yi maɓalli na wuya, sukan yi agogo nan sai kuma zobe. To za a dinga kwalliya da irin wannan aljanna. Ɗan ɓangaren mata akwai zarambuwa, akwai ƙawanya, akwai ɗan kunne, akwai ɗan hanci, akwai duk su ma za a yi musu. Aka ce a aljanna dinga cancaɗa kwalliya da abin da ya shafi shi wannan wanda asawir ɗin da aka ƙera. Mafi yawa an fi gane asawir da matsayin mijin gini, to amma dai nan ya zo a matsayin abin makalawa a jika. Min zahabin aka ce an yi shi ne na azurfa da dinari wa lu'lu'a da kuma lu'lu'a. Ka gani ko kamar lu'lu'i abin da aka fi sani. Akwai kuma wata abiyar wasa ta 'yan aljanna, ita aikinta wargi da 'yan aljanna. An lura ka san nan ai wasa da mata ya haramta ko? To akwai lu'lu'iya, ita kuma sunanta hurul ini ce, ita kawai aikinta wasa da 'yan aljanna banda diya da waye. A gani ko? Ita kuma sunanta lu'lu'iya saboda tsabar kwalliyar da take da shi. Ta zo ta yi ma kalar rawar da kake so. Ba ana kallon fim ɗin Indiya ba, ana ganin wani irin shiga da ake. Yawwa, in Allah ya tara maka lu'ulu'oyi suka zo suka fara maka rawar da har sai ka gaji in kallon rawa kake so. Ka gani ko? To saboda haka sai ka haƙura da kallon rawar nan na masu yi da tsumma, wani ma ƙila yana wari yayi datti za ta yi gumi. Ita ko wancan lu'ulu'iya duk kaɗa za ta sai dai ƙanshi. Ka gani? In ta yarɓo tsawon gashin kanta sai ya zo ya wuce ta kusa da kai iska ya kasu maka ce wai Allah na ka tayi. Ka gani ko? To ga soyayya tana aljanna. To amma mutum ya lalace a nan fa, kana soyayya da masu warin baki wani da sauran wasu abubuwa, gurare muhallin ƙazanta duk suna da shi, in suka can duk babu. Ka gani ko? To daɗa inda gashin ta zai shiga abinci ta nan duniya an ka ce kai ta amai. Ka gani? To ita ko wancan fa kaga to daɗa iri ya to akwai lu'ulu'u ya har wala yau wadda take a biyan wasa ce ta yan aljanna. To kowa yana fata Allah ya azurta shi da ita. To ni dai Allah ya azurta, ban sani ba ko kuma kwazo. Wani an ce wai ana mai wani labarin aljanna da kamar yadda lu'ulu'u ya da makawo. Eh, wani yake ta to kuma wanga ba iskanci na ba. Da iskanci ka taɓa ganin iskanci aljanna? Ai aljanna ba yan iska ai. Nan ne ake yi in ka wuce wanda Allah ya halarta maka to sunan mutum ɗan iska. Amma can aljanna duk da ta zo wajen ka ai lahiya lauta ka ce. Ka gani ko? To saboda haka Allah maɗaukin sarki ka azurta mu ba dan mun cancanta ba. Ka gani ko? To sai aka kawo wannan batu a libasuhum kuma fiha harir. Kaga ana ai haramun ne mutum ya kaya da alhariri, lasima abin da ya shafi maza. To kuma can tufafi din na alhariri ne. Hajjiya nake cewa amma mutum ya sha'awar galila irin ta nan, nan ma sai Allah ya sa aka kama ita. Ka buɗe ka ji tana ƙanshin galila irin ƴar kwari, kuma har ka sami kiwon a ciki in ranka yana so ka ga wannan kiwon da in ka buɗe galila a kwari ka gan shi a ciki da duk wani tsuntuwa da ake su biro sai duk sai gan shi amma na aljanna. Amma kuma in ma ita irin ta nan haka in kwatin kake so, in hula ƴar saƙa kake so irin ta nan ko ta fata, duk sai Allah ta'ala ya yi ma a can. Amma in ba kai ne kai sha'awa ba to na can za ka yi amfani da shi. Amma komai na duniya ka tuno ka ce oh ina ma an samu kaza ko kwaɗon zogale ne sai a gama shi, duk abin da kake so za a yi ma. Ka gani ko?
Idan kuma na can ɗin kawai shikenan, la halato la hala, baka da wani matsala. Amma duk abin da kai irada, amruka idza aradta shay'an fil janna an taqula lahu kun fayakun, kawai kai ma nan Allah ya arama. To wannan kenan. To saboda haka sai aka ce su wanda suka dace da wannan sun ce alhamdulillah. Kaga an kawo da siga ne na fi'ili madi. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya tafiye mana. An ce sun ce, to wannan ana gaya manzo Allah ne abin da ya riga ya gani, shi ya san abin ake bashi. Ko damun wadhkur ne daga farko. Ka gani? To shine sai ya zamo aka kawo da sigar madi, ba wai na ba, sun ma ce godiya ta tabbata ga ubangijin da ya tafi mana da hazana, bakan ciki na nan duniya. A nan duniya ana ta guma mana, ana cewa yan shi'a ku wai ku waye fi ƙarfin gwamnati, kaza kaza, da abin da ya faru a zo a yi mana gori. Allah ya ba mu sabati, muka ci nasara a kawo kanmu da sauran maƙiya Allah. Huzun na farko, sai kuma ɗayan wanda suka haɗu suka zama jami'i a na hazana, shi kuma baƙin cikin ita lahira. An yi tashin kiyama, an ga bala'o'i kala-kala da aka yi wa wasu. Wani yana razanin karfa a je ko shi ma ya samu matsala, sai Allah ya tsamar da shi, shi bai shiga ba. Amma wani ya fada a cikin huzun, wanda kuma wannan huzun shi sama ake cewa ai huzun bakin cikin kiyama ko yau. Wato shine akwai gammu, akwai abin da ya shafi hammu, akwai kuma huzunu. A gani ko? To gammu da hammu suna da bambanci da huzunu. Huzunu shi an fi yin shi a inda asarar ta yiwu kenan har abada. A gani ko? Shi ne. Shi kuma gammu mutum ne yake cewa ba wata mutuwa, sai ya haɗu da ita, ya ce ƙarya ce, ba wata ba Allah nan an mutu ba za a tashi ba. Sai ya ga ya mata ne, tun daga nan sai ya fara ganin alamu, to ya haɗu da gammu. Hammu shi kuma mutum ne ba shi Allah ya tayar ba annabi ba, sai ce a tabo ba isa ba, shine zai zama annabin nan, zai iya ya zama. To shi ma hammu ne burin da mutum ba zai taɓa cimma ba, shi ne hammu. Gammu shi kuma har wala muna iya dawo da shi nan, shi ma a ce mutum ne ya yi burin a ce shi ne mujaddadin wannan ƙarnin, sai kwatsam mujaddadin ƙarni ya bayyana, wa kenan? Aka ce Ibrahim na Zagagi ne, ɗan Yakubu na Zaria na Tudu, ba mamaki. To wani waje shi ya so ya zama wannan, sai bai zama ba. To yanzu wannan mutumin da yake buri ya zama da bai zama ba, to shi ma irin wannan bakin cikin shine gammu. Shi kuma a lura to daɗa kamar abin da ake taɗi kenan. To sai ke ce mana yanzu kamar abin da ake so a yan Kwankwasiya ko na zalunci, dan zalunci ne da iskanci da rashin kunya. To na abun kaga shi ake kira da shi ma da gammu. An riga an samu, sai aka zo aka ƙwace, aka yi almulku liman qahara. To shi ma yana amsa sunan gammu saboda abin ya samu ruwa-ruwa, sai kuma aka zo aka ƙwace. In kwatar ya ƙi yiwa, shi kuma mai kwatar shi kuma ya faɗa a cikin hammu, ya kasa samu. A gani ko? To daɗa alal aƙalla dai ire-iren wa'annan abubuwan. Amma malamai in ƙila wani in yi bayani za mu ji haƙiƙanin abin. Wannan iya abin da ya taɓa jin ana faɗi ne nima daga bakin malamai. To ƙila in wani malami ya zo ya ƙara fassalawa sai mu ji shi yanda yake. To shikenan, suka ce godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiye mana da duk wa'annan kalabi, kuma Allah ya yi mana maganin su. Suka ce inna rabbana, haƙiƙa Ubangijinmu, lagafurun, billahi alladhi mai rangwame ne tabbas. Mu mun san muna da cakwakiya, amma ya nuna mana kamar ba mu da ita. Ka inna rabbana lagafurun, kai lalle ubangijin mai kau da kai ne. Ka gani ko? Shakurun, kai lalle Allah da godiya ki. Mun yi cakwakiya, mun yi abun ƙwarai, abun kwaren har da ɗan ƙanƙanan da ma mun ɗauka ma yana cikin lissafi ba.
Wani ɗan ƙwaro ne za ka gani ya mutu ka ce kai Allah sarki kiyashin na an take shi, sai aka rubuta maka ladan kaji tausan kiyashi, kai ka manta ma da wannan. Sai ga an baka wata gagarumar kyauta a ce wannan fa ka manta wata rana za ka tsallaka kwata ka ga wani kiyashi wani ya taka shi, ka ce kai Allah sarki wannan ma ce ai la yagadiru sagiratan wala khabiratan illa ahsaha. Sagira ɓangaren saliya da kabira sai an kiyaye ta, haka kuma sagira ɓangaren sayyi'a da ballantana kabira sai an kiyaye ta. Shine ma'anan fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah madaukakin sarki da wani bawan Allah, wani yaro ne muna karatu, sai yake ce ka mallam Allah yana da mutunci. Na ce yawwa kai ma kaga aka shi ya abin da ya faɗa kenan, kai gaskiya Allah yana da mutunci. Na ce aha kai ma ka gano ne. Je to ka gani Allah madaukakin sarki ba kalmar da za mu iya faɗa a kansa ta ɓangaren abin da ya shafi wannan. Shi idan yaron da ya ce mutuncin, to mun ma mu bashi a mutunci yana kamar yayi kaɗan. Je ka Allah da mutunci yake, to shikenan ai ba mutum ba ne ko, amma in mutum ya cika mutum sai a kira shi da yana da mutunci. In kuma mutum ya zama mutum mutumi to shine za a ce yana da butulci shi kuma daɗa to daɗa dai. To wannan shine abin da ake faruwa. Shakurin abin mai godiya shine mai godiyar, ma'ana kai kaɗan zai linka maka lada, ya jinjina maka duk abin da kai na alheri. Allazi ahallana, kuma shine dai wannan Allahu ɗin nan allazi azaba annal hadan har wala huwa allazi ahallana daral muqamati, shine ya saukar da mu a gidan dawwama. Yanzu nan mun zo ba mu da barazanar mutuwa. Yanzu ba mai zuwa ce bana wani za fa a mutu, jama'a a ji tsoron Allah akwai mutuwa ba ma za ka taɓa jin irin wannan magana ba kuma yanzu tunda ka zo darul muqama babu labarin mutuwa, kuma la yamassuna fiha nasabun, babu tunubiya, ba fari. Fari da ma'anan fari, fari ba sai da damina ake yi ba, ko da rashin kuɗi da ake yi da ko cikin damina ne ana yin rashin kuɗi, ko ana zabga ruwa amma baka da kuɗi, to ai kai fari ake maka. An lura daɗa. Kuma wala yamassuna fiha lugubu, kuma ba batun abin da ya shafi gajiya da wahala, mu gaji mu tsufa, ko kuma a ce sai mun ɗau gatari mun je mun yi faskare, ko sun yi sai mun yi tallan ruwa a kura ko wani makamancin haka. Duk wani nau'i dai abu da ka san ana yi a nan duniya na ɗawainiyar abin nan ma'isha, to lahira babu. Ma'ana za ka ci ɓagas ne kai kawai, ka gani ko? To sai ce mana walladina kafaru, to karatun yau kenan. Ce amma waɗanda su kuma suka yi mana butulci, butulci a tauhidi, butulci a nubuwa, butulci a imama, to su ne waɗannan su kuma za a yi magana. To waɗanda suka yi mana butulci da ma'anan aka ce kafiri da ma'ana nufin butulu, ai ni'ima ce Allah ya aiko manzon Allah ko, sai wani ya ce wannan ni'ima ba ta yi ba sai ya butulci, sai ya zaɓi wani jagora ba annabi Muhammadu ba. Ni'ima ce manzon Allah da zai tafi bai bin masa kai mi zaɓe muna damba bai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, wani ya ce shi sam wannan zaɓin da annabi bai masa ba, shi ma butulu. To balanta ne kuma wanda ka tambaye shi waye ka, ce Allah. Waye sama? Allah. Waye ruwa da iska? Allah. To me yasa kuma ba za ka yi abin da ya ce yi ba? Ya ce wannan kuma kan ba ta yi ba, amma dai ya san dai hakan haka aka yi shi. Kamar wancan da ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina, in dai wannan doma shine haka din da kake ta faɗa, haƙa haƙa haƙa, daman ita ce Abu Ali, to shi dai aka yi shi. To kaga me wannan shakawa, to butuli kenan. To walladina kafaru, su kuma wanda suka kafirce, lahum a naru jahannama, dan su aka yi wata jahannama za a saka su a ciki, wuta ce. Yanzu mutum ya faɗa a cikin gidan rodi, an taɓa mamu labari wata rana a cikin aikin rodi wani ya faɗa daidai da rodi ya gasu ya yi ya narke, amma kawai da ya faɗa cut kawai aka ji shi kenan, sai dai addu'a, kuma ba a fasa yin rodin ba. Shi Allah ya san da ya lalimo kayansa yana nan zai dawo da shi, amma ya yi wa mutane wannan dan a ga aya da ya faɗa kawai cut ɗin aka ji shikenan an gama. To rodi ma ya riga ya narke, a gauraya kuma aka yi rodi, shi kuma Ya samu a can. Ya kai masa addu'a da in sun masa da salatin annabi da sauransu. To wutar duniya kenan. Yanzu wannan me ya jawo ta? Ba tsananin zafi ba? To mai sanyi ce kuma akan da lahira. Ta can in mutum ya shiga, yadda ka san ka saka dutse a ruwa zai narke, ga bala'in zafin, amma can kuma da yake Allah kuma da yake masa sai ban shi wanda aka saka a bashi a yanda yake, ba zai narke ba, zai lalace ba. Lahum naru jahannama, suna su ne da wutar jahannama, kuma la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a kaddara musu su mutu ba, a'a haka za a bar su. Ku duba jama'a, wannan wutar gidan rodi fa ba abin da dai, amma mutum ya faɗa ko ma aje yana ihu yana neman taimako can yayi shiru, a'a kawai cut kawai aka ji shikenan an wuce wajen, kuma ba sunanta wuta ba akan da lahira a wajen Allah, wannan ba sunanta wuta ba, ka gani ko? To amma wannan ta lahira Allah zai saka mutum ya daram yana nan, ba abin da zai lalace daga jikinsa, ka gani ko? Wa'anda ma aka musu nau'in za su lalace su ma ce kullama nadidat juluduhum ko baddalnahum juludan gairaha liyazuqul azab. Duk lokacin da wata gaba daga jikinsu ta narke ko fata, sai mu canza wata dan kawai dai su ɗanɗana azaba. To wannan Ubangiji ai kaga ya kamata a ce nan ma an lura da al'amuran sai ma ta tsohuwa. Ita kuma da yake tsohuwa ce kaga sai dai magana aka san ta yaro, shi yaro ya ce kai Allah da mutunci yake, da ya ji abubuwa daban-daban na rahama. Ita ma haka karatu muke kamar haka, amma lokacin mutuncin gida ana yara da sai mu buɗe Qur'ani sai mu rinka ɗan karatu. To wata dattijuwa makociya ta zo, ta ji muna karatu da yayuna ne haka mata, maka fassara wata aya na manta daidai lokacin ko ina ne, sai take cewa kawai muka ta koma gefe ta gumi ce kawai halicce ka nan a halar da kai. Haka ita sai ke tsohuwa ce, ita kuma ta gumi ta ce ba mafita, sai da shuru kawai. Ita ma abin da take zargi me ma yasa Allah ma yi ta ma ne wahalar da ita kawai, kawai a halicce ka kawai nan wahalar da kai. Muna ce mata iya yinka gani ka ce mata ai ba haka ba ne ba, ai ya ba da aikin maganin wahala ba, maganin akwai maganin wahala, akwai kuma abin da zai mutum ya je ya samu wahala din. To kaga bambancin tsoho kenan ko da ɗan ƙaramin yaro, shi idrakin sa kawai Allah yana da mutunci kuma haka ne. To ita kuma da yake kaga an riga an ɗan jaya ne, kuma ta yi rishin sa'a cikin bala'in ta tara ana faɗa kamar yanzu kaga da muke faɗan wannan ai narko, sai ai wani ƙila ƙwaƙwalwarsa ta yarbas baya, mai waccan ni'ima kuma shine mai wannan. To wanda aka yi wannan abin shi yayi, to nan ne abin da zaka tsaya ka duba. Ko lokacin da muke wannan magana da yaron ya ce Allah yana da mutunci, na ce to ka kai ma ka gane wannan kenan. Ya ce kaga ashe duk wanda Allah ya saka a wuta, duk wanda kaji an ce Allah ya saka a wuta, kamar mu ne yanzu misali kaga wani mutum suna zaune suna magana da Malam Turi, sai ga Malam Turi ya ɗaga hannu ya falla mamari, za ka ce masa aka ramaka ya haka?
Wancan ne ɗan iska.
Saboda me?
Wancan ne ɗan iska.
Saboda ka san waye Turi
Tabbas.
wajen haƙuri da juriya. Amma ka ga mutum Malam Turi ya fidda hannu ya falla masa mari, ai ba ma sai ka ce da shi ya haka ba, ka gani ko?
Wanda sai a tsine masa kawai.
To saboda haka kaga bawa ne daga bayin Allah, ƙolo daga cikin ƙolawan Malam Zakzaki, amma dubi lutufi da Allah ya masa ta rahama da jin kai da yake da ita, da har kake da siƙa da shi cewa in har ka ji kowane mummunan hukunci yanke a wani mutum ba za ka zarge shi ba, shi wancan mutumin za ka zarga. To haka shi ma balantane Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. To wannan shine. To Allah ya ce za mu yi musu haka kuma ba za mu la yuqda alaihim bil mauti, ba za mu hukunta musu mutuwa ba, fa ya mutu, ballantana ita wancan fa'ul abin nan sharɗi, ballantana ma su mutu din, wala yukaffafa anhum min azabiha, kuma ba farage azabar akai ba, tana nan. Kamar wani ne ya fada a cikin shi wannan gidan rodin, shi kuma a ga yana ta tsalle a ciki ya fada can ya burgima jikinsa ba abin da yi, amma dai zafin dai shine dai wanda wancan ya fada ya ba da cot, Shi kuma shine ya faɗa, shi kuma tsaya a sama, bai da makawa, kuma ba mai iya taimakawa ya tsamo shi. Ka gani ko? To daɗa. To kuma irin rodin nan shine aka saka nabiyina Ibrahim salamullah alai. Allah ya ce sai muka ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta zama sanyi, sanyin kuma na salama ga Ibrahim shi kadai. Tana nan da zafinta, amma ga Ibrahim ba da zafi. La ilaha illallah Muhammadu, ba a iya zuwa kusa da ita, amma ga Ibrahim a ciki yana holiya. Inda ka zan ka kunna AC lokacin zafi, kuma a ce ka fito daga waje ne, ka gani ko? To irin wannan kenan hikima na Allah yayi abu. Shine malaman tauhidi suke cewa adama tasiri bi tabi'a, rashin tasiri da ɗabi'a. Me ɗabi'a? Ba ɗabi'a wuta zafi ba? To ai sai Allah ya ga dama, ba ita ce sai da kaddara Allah zafin zai amfani. In ka ci tuwo ka ƙoshi, me ɗabi'ar tuwo? In an ci a ƙoshi, in Allah ya ga dama sai ya yara ƙoshin, kai ta ci, kai overdose. Ba mu ga wanda manzo Allah ya ce ba zai taɓa ƙoshi ba. Daga lokacin da annabi ya ce je kai ta ci, kar Allah ya sa ka ƙoshin, ya taɓa ƙoshi har ya bar duniya? Bai taɓa ba. Kowa ya san shi, ba sai na faɗi suna ba. A ce akwai manufa ko ba wata manufa ne, an lura. To saboda haka shine, to sai yake ce mana fa ya mutu, balle su mutu, wala yakhafu anhum min azab, kuma ba tare da an rangwanta musu azabar dai tana nan ita ce, hatta ya kaffafa harƙi habalan da ne ƙwanƙonarta ya sauƙaƙa. A'a, ita ce dai mai ƙwanƙona nan, tana ƙwanƙona shin, amma an hana ya mutu, an hana gunda ta ƙona ɗin ya ƙone, amma kuma ya ƙonin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka tsare mu. Kazalika, yadda kuka ji ɗin nan muna faɗa, ai haka yadda kuka ji muna faɗi ɗin nan, to haka za najzi kulla kafurin, ba wai iya haka za mu yi duk wani butulu, butulun tauhidi, butulun nubuwa, butulun abin da ya shafi imama, haka nan kuma butulun wasici na imama, abin da ya shafi kamar irin mujaddidai. Yanzu akwai imami? Ai kaga babu imami zahiran a fili a yanzu ko? Sai wanda Allah ya kaddarawa yake gani. Asabar da ta wuce mun yi maulidi na Imam Hassan al-Askari, wanda aka yi shi a Na'ibawa, a wanda har akwai wasu da suka yi wani rubutu suke suka, wai ana mu'tamar a wani guri, sun faɗi wata gari, wai an yi ana mu'tamar gu kaza, kun zo kun ƙirƙirar mana wani maulidin daidai lokacin shine ai maudu'i ma, ai shine lokacin Imam Hassan al-Askari, ai wannan watansa ne. Ai su ya kamata a ce me yasa suka ƙirƙiri mu'tamar, ko kuma mu'tamar din me yasa ba a kira shi mu'tamar askariya ba? Sai wani ya rubutu a sama ya cancel din invitation da aka sa. To raddin da Allah ya masa, abin da abin ban mamaki, bayan an kammala maulidin sai aka je yan ƙungiya a unguwar suna gulma, ai wannan bakin balarabe mai bakin rawani da kuka yana yawo yana raba abin, shine yake kawo musu kuɗi daman daga Iran. Kuskus har ta zo kunna yanwa kamar yawa na bakin balarabe, ai mu ba wallahi ƙarya guyi. Mun wace ah yanzu duk wani balarabe bai gan shi ba, amma duk wani ba mai musamman yan izala, bakin balarabe da a baya yana raba wa mutanen gurin na maulidin Imam Hassan al-Askari salamullahi alaihi, ko baka lura ba? Amma Allah bai bar yan uwa su gani ba, su kuma sannan da Allah yake nufin sanurihim ayatina atabo sun ce su wallahi ƙarya ne. Baki balarabe da farin balarabe da rawaninsa baki da a baya yana yawo yana raba mutane abubuwa, yan uwa kuma ba su gani ba. Wannan Asabar da ta wuce, gobe sati ɗaya cif cif maulidin Imam Hassan al-Askari nan abin nan ana iba gaishe, kuma daman da umarnin shi mai yawo da bakin rawanin ake yi yana raba abin, aka fara maulidin da izininsa. To yanzu wanda ya soka ya zai ce da wannan? Wa ya soka? Ko misali nan ana mu'tamar a lafiya, in dai mutum ba dan bai da lafiya ba, kowa ne yake da ɗakar da zai je lafiya din? Kuma dan an yi wani dan kware-kware program kuma daidai lokacin daidai waƙiyan haihuwar Imam Hassan al-Askari ne, kuma sai ka mai da wannan abin saboda dai ba ka son mutum, kuma sannan sai ya zamo shi ma wanda ya rabu da shi kace ba ka so. Gaskiya ai masu yi gaskiya suka ce kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina. Ashe in mutum yana kin ka, in ka rabu da wani ma ka goga masa.
Ko baka lura ba? To amma shi wancan da yake kin masu maulidin Imam Hassan Askari, me suka yi masa? Tambaya. Laifin me suka yi masa? Eh? Menene suka yi masa? To kaji dai abin da ya faru a wajen. Kuma a nan na taɓa ba mu labari, amma shi wancan mafarki ne, amma wannan gada gane su mutanen wajen sun gani. A unguwa aka ji suna gulma. Wannan kai wannan bakin balaraban da ka gani a wajen. Ai wannan balaraban mai bakin rawani. Ai shi ne yake kawo musu kuɗi daga Iran. Ba ga suna taɓa shaka ba. Yan wasu suka ji ana kwazo cewa da bakin balarabe kuma. Wanda ya ce da malam abai wai yanzu kai baka gan shi ba. Ya ce wallahi ni ban gan shi ba. Ce kai ya za mutane ba zai da ba ce to mu dai ba mu gani ba, to wallahi mu mun ga bakin balarabe ne da bakin rawani. Yana yawo a gurin, yana shi ma dai da wuya kunga kunga ana rabe rabe haka yake. Maulidin babansa ne to. Salamullahi alaihi. Ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharifi. To kaga wannan mutanen an musu faraj. Inda ban san ƙa'in ba yau sun gan shi da idanunsu. Yanzu me ya rage musu? Su to mu tafi tare. Na taɓa da labarin wanda ana maulidin annabi. Wani haris ne shi ma mai ƙoƙari a wani yankin Gujungu ne. Wani gari kafin a je Hantsu, na ɗan manta garin ma, yawa ƙauyen na mako sunan garin. To haris ne mai ƙoƙarin in ana maulidi sai aka yi ya rasu. To da ya rasu sai zamo irin su dama irin wani kayan an ɗauke su an sami gibi a gari. Akwai irin waɗanda ga Allah ya musu baiwa suna rasuwa an sami gibi a gari ta kowane janibi. To sai wani ɗan uwa mafarki da shi ya zo taron maulidi, sai ya gan shi da ƙaton tire yana riƙe da shi da abubuwan walima a ciki masu kyau ba na nan ba. Yana riƙe da shi, shi kuma Annabi Muhammad yana ɗauka daga cikin tunan sallallahu alaihi wasallam, yana ƙarawa wanda aka raba walima a wajen. An raba walima daidai lokacin da ake raba walima, shi ma Annabi Muhammad sai ya bayyana da wannan haris din da ya rasu. Haris din yana riƙe da farantin, Annabi Muhammad yana ɗiba yana ƙarawa wasu, wasu kuma bai ƙara musu. To abin tambayar shi wannan da ya mafarkin da haris ya ce wane mun ɗauka ka rasu. Ya ce i mana na rasu mana. To gashi kun zo kai da annabi kuna raba kuma abu a wajen maulidi. Ya ce i, amma na ga annabi ba kowa yake ƙara ba. Ya ce eh, sai mai wilaya yake ƙarawa. Walima wannan wilaya ma tana da girma. Jama'a su daina yadda ana musu layar zana da wilayar nan fa. Kada musu layar zana a yayi su lalimo wilayar nan masa makala fa. Ni na ji masu faɗa da laya ma ko dai da wilaya suke a gane ba laya ba. To Allah ya mana maganin abu. To wannan aya ce, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. To kaga dai ƙa'im ya bayyana ga idan wasu, wasu kuma ba su gani ba. Ka gani ko? To wannan aya ce Allah ya gwada musu. Allah ta'ala ya sa su yi amfani da ganin da suka yi. Kar su ce din da gaske ne mun zo da shi ƙarya muka yi, ba abin nan ba ne. Ya gani ko? To shine. Sai menene yake cewa haka? In an saka su a cikin wuta, me ya ja muka wannan batu? A ta kafa anu kazalika najzi yau kulla kafuru akan wilaya ne ya jawo za mu saka duk wani butulu. To kaga duk wanda ya ga wannan ƙa'im a Asabar da ta wuce ya kuma rufe ido ya bi tike ci gaba da faɗa da abin da ya shafa al'amarin Ahlul Baiti, to wannan shi ma yana daga cikin butulu. Yace mubalighun fil kufri, kafuru shine wanda ya kai iya ƙurewa. Ai ba wanda ya ga wannan abin yanzu ya kafir ya kangarewa maza mu Ahlul Baiti, ai ya fi kowa ko tunda shi ya ga dil. Wa hum yastarihuna, zaka ji suna kakaci, suna ihu, suna kururuwa, shine yastarihuna. Yana daga cikin fi'ili da ake cewa mazidi. A masu sarfa suna kawo fi'ili mazidi, akwai mazidi, akwai ruba'i, akwai kumasi, akwai sudasi da sauransu dai. Masana sarfa za su kawo wannan. Yastarihuna ay yasrakhuna ne. Aka sai aka ƙara masa tsawon aka ce yastarihuna. Ka gani ko? Suna kwakwaro, suna kururuwa, suna ihu a ciki. Ay yasihuna shine kaga fassara. Bi ala siyahihim, kowa ya ƙura bolum. Shine bi ala siyahihim, kowa ya ƙura bolum iya ƙararsa da Allah ya hore masa. Bolum din ya kai bango wajen ihu a cikin fiha, a cikin ta ita me naru din aifin nari. Ƙa'ilina suna cewa me suke faɗa? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangijinmu, ka fidda mu daga wutan mu nan, Kamar da mu duniya mu yi aikin da ba shi muka ba, mu aikata na ƙwarai. Zai yiwu? Zai yiwu a dawo da su? Wannan maganar Allah ƙarya yake? Da gangance? Za ta faru? Kaga ya kamata mutum yi wa kansa gyaɗan malam turi. Ko? Ne haka ne, ni ba fahimci wani dogo in ba malam turi ba haka ne? Mutum yi wa kansa gyaɗan malam turi, ya zo ya turo kansa cikin wannan tafiya ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu, ya shiga tururuwar gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka gani ko? To sai su ce wai a dawo da su, na'mal salihan, mai aikata ƙwarai. Ka gani, ghairal ladhi kunna na'mal, sabanin abin da muka kasance muka aikata. To me suka aikata kenan? Ba sai an faɗa ba. Sabiqan, kafin yau. Min sayyi'at, gashi ba su ma sun faɗa, na daga miyagun ayyuka. Faqala lahum tawbihan, sai a ce musu, Allah ya ce musu tawbihan, bisa zargi da hantara, ya ce musu awalam nu'ammirkum umran ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu rayar da ku tsawon rayuwa ba da wannan tsawon rayuwar ya isa da wanda ake wa'aztarwa ya wa'aztu. Ya tadhakkaru fihi man tadhakkara, wanda ake wa'aztarwa zai wa'azta a wannan tsawon rayuwar. Ma'ana yanzu idan kana da ƙaramin yaro, ai in ya taso akwai abubuwa, wani abu in ka faɗa ma zai iya cewa baba ƙarya ne. In ka ce masa zalunci ba kyau, kaza ba kyau, wane ne ba, duk ji yake. Sai ya girma ya yi wayo, ya kai mahallin takhalifi, takalifi ya hau kansa, sannan ne zai iya gane tantancewa. Ma'ana ba mu rayar da ku rayuwar da ya kamata a ce kun hankalta ba. Ka rayu lafiya ƙalau, ba ka da ciwo, ba makanta ido ta rishin ido haƙiƙi, balantane rashin ji haƙiƙi, balantane rashin gani ko haka ne din ko rashin baki haƙiƙi, kuma lafiyar mutum ƙalau, bai da murɗewa ƙwaƙwalwa, bai da scratching a cikin abin da ya shafi sabis ɗinsa na ƙwaƙwalwa. Ma'ana ba mara lafiya ba ne, sai mai da kansa mahaukaci. An lura, mahaukaci mai yawo da tsumma ba shine mahaukaci mai hankali da yake amfani, kamar wannan magana da Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba mun rayar da ku tsawon rayuwar da ya kamata wanda zai wa'aztu ko wanda ake yi wa abin nan, wanda ake wa'azi zai wa'aztu a wannan, bai ba mu rayar da ku ba. Yanzu misali, akwai dattawan waɗanda suka yi shugabancin ƙasar Najeriya da yawan gaske, waɗanda suka wahalar da Malam Zakzaki hafizahullah, ko wasu Allah ya ja da rayuwarsa har zuwa yau, sun san kuma da me da me suka yi wa Malam Zakzaki hafizahullah, ko ba ku lura ba, kuma har yanzu ana tare da su. Kaga to yanzu daga cikin in wani ya mutu bai bai'a ba, aka ce musu, suka je lahira suka samu ai wannan abin da Malam Zakzaki shine daidai, sai suka ce Allah mai da mu mu bi shi. Sai ce ba mun rayar da ku tsawon rayuwa tare da shi tunda ya fara kiran nan kuna raye, kun girme shi har zuwa mabalagin yanzu da kuka mutu, tsawon rayuwar ku bai kai ku gane cewa akan daidai yake ba. Da cikinsu akwai wani tsohon shugaban ƙasa a yanzu, to shi ya yi nadama, yana kuma nadamomi akan abin da ya faru, duk da tsufa ya kan masa. To kaga shi a iya cewa ya yi amfani da wannan ayan. Ko lokacin da aka yi waƙiyan Abacha, a waƙiyan wannan mutumin tsinanan nan na Daura da aka yi, yake cewa da ƙasa ta fara tangal-tangal, ya ce ai tunda kuka zubar da jinin Malam Zakzaki kun gama samun matsala a gwamnatinku. Ya ce amma zan ba ku shawara, ku je ku ba shi haƙuri, na san shi mai haƙuri ne, zai yafe muku. Tun ana farko farko shi ma ya shugaban ƙasa kuma ya wahalar da sai gayar wahalarwa, amma yanzu ya dawo da baya, ya sako sosai sosai. Yanzu haka halin da muke ciki yana tare da wannan makarantar tamu. Wannan makarantar da muke ciki yana tare da ita. Duk abin da muka yau ya gan shi, ya duba. Ni ma ban sani ba sai da ta kama wani babban na kusa da shi ya aiko yana neman lamba ta. An lura, to shine sai ya muka ji. Har yakan yi oda irin su mafato da dole tafai na gidan manzon Allah, ya zo a rabar da ita sadaka, ita Amfani da su. To kaga wannan tsawon rayuwar ya amfane shi ƙarƙashin awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. A zalimi kar ka ga an dura maka jaushi da waye wai baka mutu ba. A'a, wa umli lahum ne inna kaydi matin. Ka gama mutuwa, amma Allah yana lilawa ne ya ce target ɗina mai ƙarfi ne, so nake na kama shi da hujja. Ai ya rayu ya ga kuma da abin da suka yi amalan Zakzaki ai har zuwa yanzu nan bai cancanci yanzu a ce sun gane malam Zakzaki na Allah ba ne, bai cancanci su gane malam Zakzaki abin da yake bayin kansa ba ne, Allah ne yake yi masa. Ya kamata su gane. Me yasa ba su gane ba? Me yasa an damƙe su a lahira ce a taimake su su dawo su yi zakzakiya? Zai yi su dawo? In ma sun ce a dawo da su duniya, ba ma duniyar. Ina kuke so a mai da ku a ce duniya ai ba ta. Kamar yaya ce babu, ai an baje ta, ai ba duniya, an riga an zo nan gidan hasara ko riba. Ku kuma yanzu gashi nan me kuka yi da kansa? Za ce hasara suka yi. Ya ce to ku je ku yi ta ƙirga ta. Ya ta lissafawa adadin mutanen da mutum yana mulki ya kashe da waye da waye da waye duk, sai ya da kansa zai dinga kirgawa, shi ya kashe wani, shi ya kashe wani, a lokacin sa aka yi wani kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Amma addinin Allah kuma sai da ya tabbata kaza kaza da sauransu. To kaga tsawon rayuwa a wajen makiya Allah to wa'azi ne kuma tarko ne. Wa umli lahum ne inna kaidi matin. Gagarumin azalimin in ya tsawon rayuwa to bonus ne Allah ya ba wa mutum, in yaki amfani da shi to zai sha wahala gobe kiyama. To shine in suka ce akhrijna na amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, sai a ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkar fihi man tadhakkara, ba mu rayu da kuma tsawon da yanda ya kamata mai wa'astuwa ya wa'astu a ciki. Ka gani ko? Sa sai su ce haka ne. Abin nan ai umrun tawilan, mun ba ku tsawon rayuwa, hatta annakum law kuntum qabilina lidhikri, da kun karɓi wa'azi, aka ce ba lata istu, sai aka ce wa da kun wa'astu, amma sai ba ku karɓi wa'azin da duk aka yi muku ba. Waja'akumun nadhiru, kuma ga nadhiri ya zo muku. Ana kawo nadhir a wazani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana zama a maqamin annabi ma da mursali suna zama a maqamin nadhiri, imami yana zama a maqamin nadhiri, da duk wani mai wa'azi yana zama a maqamin nadhiri. Dan uwanka ya rasu shi ma wa'azi ne, nadhiri ne shi ma. Rashin lafiya ta same ka kamar zaka mutu ka tashi ka samu lafiya, nadhiri ne shi ma. Da duk wani waƙa'i'i na duniya nadhir ne bayan nadhir alhaƙiƙi mai kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To aka ce mana duk wannan bai zo muku ba. Ka gani aka ce mana ar-rasulul munzir, dan aike mai tunatarwa, dan aike nan kuma ba sai mutum ba. Fadhuqul azaba, sai ce ku ɗanɗana azaba. Ka gani ko? Fama lizzalimina min nasiri, azzalimi yau bai da mataimaki, yansurkum, wanda zai taimake su, wa yadfa anhu wa yadfa azaba anhum. To mu'mine fa suna da nasir, suna da nasir. Ka gani ko? Nasir ɗin nan ina masu cewa ba neman taimakon Allah ta'ala. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ba maula aka ce ba, mu koma inna ma waliyukumullahu. Shi kadai, shi kadai, me ya gaba? Shi kadai rasul din ya zubi ne dawa. Walladina amanu alladhina yuqimuna salata nasir, Allah nasir ne, annabi nasir ne, kuma Imamu Ali nasir ne. Duk wayannan mataimaka ne. Wani ya ce babu buƙatar taimakon annabi duniya da lahira, ya ce tab ai ka disa shi. Allah ya sauke wannan ciwo, borin ƙwaƙwalwa ne. Allah ya ba shi lafiya. Tun daga nan ku ai za ka ga sai sauka sholla yake. To annabi ya ƙyale shi. Duk wanda annabi ya ƙyale shi, Allah ma zai ƙyale shi. To bari ka kuce zan yi waƙa ko? Saboda haka sai shafka sholla yake, komai aka sai ya sauka sholla kuma ya kida wa har yanzu. To Allah ya sa ya dawo. Mutumin Bauchi ba Allah. Inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ard. Allah shine masanin faken sammai da ƙasai. Fala yukhfa alai ko yakhfa alaihi shay. Ba wani abu da ya boyo wa Allah madaukakin sarki. Allah ya san komai. Innahu alimun bi dhati sudur. Sannan har wala Allah madaukakin sarki masani ne, mai yawan sani ne, bil mubalaga alimun. Kaga wancan alimu bai ala wazani abin da ya shafi fa'ilu, alimu kuma a wala wazani fa'ilu. Kaga bil mubalaga kenan. Bi dhati sudur, abin da yake cikin zakata.
Ai bitilka suduru wa mahtawiyatiha. Allah yana sane da kirazan mu da abin da kirazan mu suka kunsa. In khairan khairan, in sharran sharran, Allah ya sani, ba a ɓoye wa Allah madaukakin sarki abin da yake cikin zukata. To wagga ita aya wadda ta zo mana ta ƙarshe a karatun yau, insha Allah za mu yi zango akan ta sai sati na sama kuma. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraj.